Masu kallon mu, har yanzu dai muna nan a cikin shirinmu na Idan Ka Ji Wane, inda muke tattaunawa da cikakkiyar 'yar gwagwarmaya a harkar shari'a, Barista Dija Isa Hashim, kuma za mu ɗora. To ranki ya daɗe, shin akwai wasu halaye da kike ganin ya kamata duk wani lauya ya kasance yana da su?
Kwarai da gaske. Ba ma ni ba. Duk da na rubuta paper ma akan wannan, ina jin ko 2012 ko da 14. Akwai paper da na rubuta, ɗabi'un da ya dace da lauya. To ko a lauyancin akwai kundin tsarin halaye da ake buƙatar ya kasance lauya yana da su. Da waɗanda bai kamata a tsinci lauya yana yi ba. Cikin halayen nan akwai gaskiya da adalci. Akwai haƙuri. Akwai kamar dai yadda kundin ya tanada. Yadda lauya zai kasance halin zamantakewa. Dan shi lauyan kansa, mu ce waye ma lauyan? Shi lauya a tsarin rayuwa, kamar yadda na ce, siffa ce fa ta Ubangiji ka ɗauka. Shi ko Ubangiji, duk abin da kike tunani mai kyau, Ubangiji, halin Ubangiji. To wannan siffar fa ka ɗauka, ka ce ka ji ka gani.
Dole a same ka da wasu ƙwararan kyawawan
Masha Allah. To shi yasa shi kansa alƙali, aikin ga lauya ne. Kuma shi kaɗai zai iya yanke maka hukuncin kisa duk duniyan nan. Ba wanda ya isa ya ce gashi nan a ɗauke shi a je a kashe shi. In ba a kotun alƙali ya yanke maka hukunci ba na kisa. Masha Allah. To kwa kin ga ai siffa ce ta Ubangiji, saboda rai na Ubangiji. To amma ai Ubangiji ba zai sako yanke maka hukunci a ɗauranka ba. To kin ga ai ka ɗau siffa ko? Masha Allah. To kwa ya kamata ki kasance mai siffa mai kyau.
A matsayin
Ya kasance mai kula ce, mai ji ce, mai seti ce, mai haƙuri ce, mai sauraro ce, mai gaskiya ce, mai adalci ce, mai gane al'amura ce, mai ilimi da fahimta da basira da nutsuwa da gane al'amura ce. Magana kenan. To haka lauya yake a tsari. Kuma shi lauya madubi ne na auna zamantakewar ma mutane. Saboda ya kamata duk sanda aka tsinci lauya, to mai sulhu ne a tsakanin mutane. Zamantakewarsa mai kyau ce tsakaninsa da mutane. Shi abun dogaro da ne, abun kuma koyi ne da shi. Lauya kenan. To haka zalika akwai abubuwan da bai kamata a tsinci lauya yana yi ba. Kuma duk yana cikin kundin tsarin halayen da ake da buƙata lauya ya kasance yana da shi. Su ake kira acts incompatible with the status of a legal practitioner. Wato ɗabi'u waɗanda bai kamata a tsinci lauya tare da su.
Wato in baka da su ma ya kamata ka aro su har su zama jikinka kenan?
A ina za ka aro? Ai hali ya kamata kawai ka ɗau ɗabi'a. In gaskiya ce, ai za ka iya gaskiya. Za a halitto ka ne kawai kai maƙaryaci ne kuma ba za ka iya daina ƙaryar ba?
Ba zai yiwu ba.
Masha Ai ɗabi'a kai kake ɗaukanta.
Sai dai in kai ka ɗora
Sannan ko a makarantar nan ai muna gani. Haka za a kawo su wasu iri.
Amma kuma abin sai ya zo ya shiga jikinsu.
Masha Allah, a lokacin da za ki kira yaro kina gaya masa kana lauyan kake irin wannan, a haka za ka zama lauyan? Ai lauya ɗabi'a mai kyau aka san shi. Ya kamata kuna setting example for your fellow students. Nan da nan za ki ga yaro ya fi. Yaran da za su fita daga makarantar nan, na je gaban transition committee na 2014. Na je na musu cikakken bayani akan issue ɗin School of Sharia and Civil Law. Na ce musu yaran nan wata rana haka za a kasu kamar 'yan tasha.
Amma by the time suka fita, muka hore su a makarantar nan, a nutse za su fita.
Sun zama cikakkun mutane.
In suka koma kasuwa, ko ba su yi furthering ba, za ki ga su ne suke jan ƙungiyoyin kasuwa. Ko koma kai hirar dakali a unguwarku, za ki ga hirar da ake da shi daban.
Za a samu da ilimi a cikinta.
Shi yake seta 'yan dabar unguwar ma, yake nuna musu hanya. To shi yasa, to balle a ce ka zama cikakken lauya.
Dole za a same ka da waɗannan.
To ai kamar kin ga ɗabi'u kamar shaye-shaye, ka je kana tambele a cikin unguwa. Kin ga wannan bai kamata a tsinci lauya da shi ba.
Bai kamata ba.
Bai kamata a tsince ka kana zage-zage da su ashariya kuna damba a bakin titi ko a tasha ba.
To ta yaya za ka nema wa mutane kuma adalci?
Alhamdulillah. Bai kamata a tsince ka kana karuwanci ba. Bai kamata a tsince ka kana language ɗinki, furucin bakinki ya kasance akwai su ashariya da sauransu a ciki ba. Ya kamata lafazinka kullum mai kyau ne. Kai mai gaya mutane ne, in da ka ji an yi kalma mara kyau ka ce yawwa, kai mai seta ne, yawwa.
Mm. Ba haka ya kamata ba kamata.
Saboda ai kowace magana dama tana da 'yan biyunta aka ce.
Na'am.
Akwai mai daɗi, akwai mara daɗi.
Akwai mara daɗi.
Akwai yadda zaka gaya wa mutum abu mai daɗi ya ji daɗinsa, akwai yadda kuma zaka faɗi mai daɗin ne amma mara daɗi zaka faɗe shi. Amma ba da daɗin zaka faɗe shi ba.
Na'am.
To irin wa'annan maganganun ya kamata lauya ya iya lafazi. Ya kamata a tsarin lawyer ya iya dressing. Me dressing? Sa kaya. Ya iya gaye, swagger ko?
Mm.
Ku ne 'yan Gen Zs. To yana da swagger. In ya sa kaftan, to kaftan ɗin ya sa from head to toe zaki ga cewa ƙalau.
Ƙalau.
In aka ce miki lauya ne wannan, zaki eh to da gani ma.
Eh, wannan ya ci.
In suit ɗin ya sa to ƙalau. In jeans ya sa ƙalau. To haka zalika wurin tafiya. Lauya baya tafiya a ballagazance.
Mm.
Akwai tsarin tafiya ma. Da in lauya ya miki tafiya aka ce lauya ne, zaki ce ƙwarai da gaske.
Za ki ce eh, haka ne.
Saboda akwai tsari irin na lauyanci. Akwai tsarin cin abinci irin na lauya. Ba za ki ga lauya a bakin titi yana ciye-ciye ba. Yana zuwa mama put yana zaune akan benci a bakin titi yana ta ciye-ciyen abinci ba. A'a. Akwai tsarin cin abinci.
Na'am.
Shi yasa ko a law school, a makarantar da ake horar da lauyoyi, ake musu dinner har guda biyu. Sai ka je ka ci dinner nan, in ba haka ba har repeat sai ka yi. In kai jarabawa ka gama duk abin da za ka yi baka ci dinner ba, to za ka je sai ka ci dinner.
Na'am. Sai an koyar da kai.
To lauyanci tsari ne na rayuwa, kuma lauya yana daga cikin madubin da za ka duba rayuwar taka ta tsaru. Haka lauya yake.
Masha Allah. To ranki ya daɗe, a matsayinki na mace a fagen da maza suka fi rinjaye, akwai wasu ƙalubale da kika fuskanta, sannan kuma ta yaya kika shawo kansu?
Eh to ba za ki ce ai kina matsayin mace
Mm.
gaskiya a duniyan nan ma baki fuskanci ƙalubale ba.
Na'am.
Saboda kukan da kullum ake kenan, zaki ji ƙungiyoyin mata, human right, women's right, waye association of women, wane ne, menene ne, wai duk dai ƙungiyoyi na ƙwato haƙƙin mata.
Na'am.
To a gaskiya ni ban ma yarda da wayannan ba. Me kwa ban yarda da su ba?
Mm.
Saboda na yarda cewa mace da kanta za ta iya ƙwatar wa kanta ‘yanci da kanta.
Na'am.
Me kwa muke zance? Ɗazu na yi zancen ilimi ai. Kina da ilimi da girmanki da ƙimarki da mutuncinki.
Gaskiya ne.
Duk inda kika shiga ana ganin ki da girma da ƙima. To sai kin riƙe girman nan da ƙimar.
Sannan.
Sai kin nuna ke mai ilimin ce, kuma baki ba da fuskar a shigo a ci miki mutunci ba.
Na'am.
Sai kin nuna wannan ƙwarewar, sai kin riƙe kanki. In kin san kanki, kin riƙe kanki, kina da ilimin, kina da ƙimar, to duk inda kika je da iliminki da ƙimarki za ki je da kuma girmanki.
Babu wanda zai kawo miki wasa. Duk wanda yake tunanin ma zai kawo miki wasa, to zai gane kuskurensa. Saboda wasu ba me zan ce ne, wasu akwai su da latsi. Yawwa, wani sai ya latsa. So wani idan ka yi masa a hankali, to wani fa sai ka yi amfani da wuta. Yawwa, sannan sai ku komo sai a daidaita, to sai a zauna lafiya. Sannan duk abin da za ki yi daidai. Duk abin da za a yi, kada ki shiga a yi ba daidai ba da ki. Yadda wani zai zo ko ya yi miki gorin wani abu, ko kuma ya zo ya ce zai blackmailing ɗinki akan wani abu. Duk abin da zaki ki tabbata kin yi akan gaskiyarki, kan daidanki, kuma kan ƙwarewarki. Kamar yadda na ce ɗazu, in aka ce dan me aka yi kaza ko yaya kaza yake a kaza, za ki iya ba da bayani cewa eh, ga dalilin da aka yi kaza. Magana dai kenan.
Masha Allah. To ranki ya daɗe, ta yaya kike ganin za ki iya ƙarfafa mata gwiwa su nemi ilimi a ɓangaren shari'a? Musamman matasan mu mata masu tasowa.
Eh to, wannan kuma cancanta ne. In har yarinya tana da sha'awar wannan ɓangaren, to kin ga su WAEC, su NECO ɗin nan, su JAMB ɗin nan, to sai ki goge. Saboda ki samu points ɗin
da zai baki damar yin karatu
result ɗin da za a iya baki admission.
Wato wannan shine mataki na farko.
Shine mataki na farko. Shi yasa kullum a secondary idan yara suka taso za su yi su WAEC, ake ce musu to yanzu ne matakin farko na rayuwa. Yanzu ne mutum zai zaɓa wa kansa ina ya dosa. Ko ki gyara wa kanki ko ki ɓata wa kanki. To sai ki tsaya ki setu, ki jarabawa ki, ki fito da ingantaccen sakamako. Yadda duk inda aka ce za a ce eh to ta zo. Duk inda ma kike so, ba ma shari'a ba, za ki iya yi. Shi ne kawai.
Masha Allah. To ta yaya za ki iya bayyana mana ƙwarewarki a matsayinki na Deputy Provost a wannan makaranta?
To, ƙwarewa dai wasu ne za su gani. Ni ba zan iya cewa na ƙware ba.
Masha Allah.
Ba zan iya cewa na ƙware ba.
Ranki daɗe, ƙwarewar ce ta sa har kika zo.
Na gane. Ita in kika ji ana asunsuna, ai ba ƙanshi. Amma the fact that ka ga mutum a nan ɗin, ai ka san akwai issues.
Gaskiya.
Kuma bugu da ƙari, shi wannan office ɗin, kin ga ai an ce deputy, mataimakiya kenan ta shugaban makaranta. Duk sanda shugaban makaranta baya nan, Ni ce shugaba, ni zan maye gurbinsa in yi duk aikin da yake yi.
Ke ce shugaba.
Haka zalika duk aikin da aka kawo teburina aka ce a yi shi, to zan jajirce in tsaya in tabbatar an yi shi iyayi iya ƙwarewa ta. Kamar kin ga kamar kwamiti-kwamiti da akan yi a makaranta. Akwai kwamiti wanda gaskiya na ji daɗi saboda makarantarmu ta nuna cewa ita makarantar lauyoyi ce. Kuma mu 'yan makarantar ne, muna kishin makarantarmu. Kuma ba abin da za mu yi mu biya makarantarmu. Kuma duk abin da za mu yi ba za mu yi shi na kuɗi akan makarantarmu ba. Mu free of charge za mu yi. Ba kuma makarantarmu ba, Kano da take buƙatar lauyoyi. Shi yasa muke so mu horar da 'ya'yanmu su yi lauyanci. Saboda idan Kano ta shiga wani yanayi, ba Ɗauko ƙabilu za mu yi su zo su yi mana aiki a kan na lauyanci na Kano ba.
Tana da 'ya'yan da za su fitar da ita.
Da kanmu za mu shiga mu yi, ba sai da komai ba.
Fitar da kanmu.
Saboda kishi. To haka zalika makarantarmu. Kin ga akwai kwamiti da aka yi set na canza dokokin makaranta, na kwaskwarimar dokokin makarantar nan. To yanzu in kika ɗauki wannan kwaskwarimar da muka yi mata, saboda a nan ofishin muka dinga zama.
Ba dare ba rana, wata rana ma har a ɗauke wuta, har mu yi amfani da fitilar mu ta waya, ba za mu tashi ba.
Da fitilar waya.
Mu dinga muhawara a nan kama a majalisa, saboda gaba ɗaya tsuntsugurin kwamitin gaba ɗaya lauyoyi ne.
Duka lauyoyi ne. Kowa yana jin cewa nashi ya.
Masha Allah. Wannan ya faɗi, wancan ya faɗi, kuma ita shi lauyanci fassara ce. Wannan ya fassara, wancan ya fassara, wancan ya ɗauko. To haka muka yi har muka haɗa. Kuma na tabbatar babu kuskure. Da nike zaune a nan nike gaya miki, na tabbatar ba mu kuskure ba.
Masha Allah.
To ina alfahari da wannan aiki da muka yi saboda da lauyoyin makarantar nan muka yi. Ina heading committee ɗin, ina chairperson. Da lauyoyin makarantar mu muka yi, wanda idan wata makarantar ce sai dai ko su zauna su yi abin da ba dokar ce ba, haka dokar tsarawa take ba, ko kuma sai dai su ɗauko lauya daga waje su biya.
Ta wannan ba. Su nemo wasu su zo su musu.
To ba ƙaramin kuɗi za ka biya a yi maka wannan aikin ba, saboda drafting ne, ba abin da ya kai drafting wahala a law, kuma yana da irin rules da regulations ɗinsa na drafting. To mu zama muka yi a nan a matsayinmu na ƙwararrun, muka zauna kuma muka yi drafting.
Masha Allah.
Muka yi muhawara, muka gama, muka je gaban makaranta muka gabatar, muka je muka kakkaranta filla-filla,
Gashi.
muka gama. To wannan, kin ga wannan yana daga cikin ƙwarewa.
Ƙwarewa, gaskiya ne.
Mun yi kwamiti na malpractice committee, exam malpractice committee na kwaleji. Saboda daga can kowace tsangaya tana da nata malpractice committee, amma kuma akwai na kwaleji gaba ɗaya. To kin ga a malpractice committee ɗin nan shi ma mun yi aiki kala-kala. Mun yi aiki saboda mu tabbatar da adalci.
Adalci.
Mu tabbatar kuma an ɗau matakan shari'a akan yaran da, saboda wani za a bashi warning ne, a mai gargaɗi. Wani za a ɗan dakatar da shi ne, wani kuma korarsa za a yi.
Na ɗan wani lokaci.
To kin ga kwai ɗan da za a kora ya kamata ya kasance in dai za ka kori ɗa, to ya kasance ka yi masa cikakken adalci yadda babu ta inda za a bi a ce ga wani abin da ba a bi ta kai ba.
Ba kai mishi adalci ba.
To saboda haka muka yi wannan kwamiti na kwaleji.
Na kwaleji.
To shi ma ni ce chairperson a lokacin. Akwai kwamiti na hukunta, na hukuncin malamai, ɗalibai da ma'aikatan makaranta gaba ɗaya. Idan ka yi wa makaranta laifi, to za a kaka gaban College Disciplinary Committee bayan kun gama da na makarantarka ko na sashen da kake. To akwai college wanda idan kora ce, to dama za a kawo sama a tantance a kore ka, daga nan shi kenan, shine Supreme Court, kotun kat kenan, an gama.
Daga nan za a An gama.
To za a kore ka. To wannan shi ma muna heading ɗinsa. Akwai na kwaleji, na clinic ɗin college.
Shi ma.
Da in kika zo kwaleji sai ki je Panadol ma babu shi a kwaleji. To aka zo aka yi setting wannan kwamiti ɗin na clinic matters, college clinic matters. To a wannan clinic matters ɗin kwamitin muka zauna muka tantance, na ce to wannan magungunan ya kamata a saye su ne na shekara.
Na ajiye.
First semester, second semester, a ajiye, saboda ai expiry date ne da su, akwai lokacin lalacewar su, shekara da shekaru suke ba su lalace ba. So a sai irin su a raba.
A ajiye.
Shekara mun san mun gama. A sai duk abin da za a saya na yanzu dai zai fi tsada list ɗin, saboda akwai permanent abubuwan da za a sassaya. Next list kuwa ba zai yi tsadar wannan ba, saboda permanent abu ne an ajiye shi an gama da shi.
Tsadan wannan ba. An riga an gama.
To hakan ku aka yi kuma har yau alhamdulillahi muna alfahari da clinic ɗinmu.
Haka ake tafiya.
Saboda za ki je za a baki magani, za a yi miki allura, za a kwantar da ke a gado ma idan abin kwanciya ne kafin a tashi makaranta. Duk babu abin da ba za ki tarar da ba na lura a cikin clinic ɗinmu. To alhamdulillahi.
Masha Allah.
Masha Allah. Ok, to ranki ya daɗe, menene burinki a ga wannan kwaleji, kuma ta yaya kike fatan cin masa?
Burina babba ne ga wannan kwaleji. Kuma menene babba? Ba tun yau ba muke ta haƙilo gaskiya. Kwalejin nan so muke ta zama jami'a.
Masha Allah.
Ya kasance muna digiri. Kuma alhamdulillahi yanzu ma mun fara. Wannan shekara an fara digiri.
A wannan makaranta?
Eh, a wasu courses ɗin a NCE. To amma law kuma mun ɗau aniya. Kamar yanzu da aka fara ɗabbaka degree programs ɗin a nan a NCE ɗin, ai malamanmu ne suke yi, banda waɗanda suke zuwa su daddafa musu kuma daga waje. Amma malamanmu ne suke courses.
Masha
So wannan makaranta ya cancanta ta zama university gaskiya. To buri na kenan. Kuma mun ɗau turba gaskiya. Kuma wannan gwamnatin tana mara mana baya. Ko kwanaki da muka je visitation a office ɗin His Excellency Deputy ɗin Governor na Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam. Ai mun yi wannan maganar, shi ma ya yi ta. Eh, to show you they are serious, su ma nan gwamnatin za su yi mana.
To Allah ya tabbata.
In har muka yi aikin mu, to mu ma za su yi mana. Insha Allah.
To Ubangiji Allah ya tabbata.
Amin ya rabbil alamin.
Ranki daɗe, wani abu ne ke ƙara miki ƙwarin gwiwar ci gaba da aiki a ɓangaren ilimi da kuma shari'a?
Ai alhamdulillah. Shi ɓangaren ilimi, kamar yadda na ce, Allah na alfahari da ilimi. Kuma sadaka ce. Sadakatul jariya ce ilimi. Duk wanda ka ba ilimi ya fantsama duniya ya je yana amfani da shi, ai sadakatul jariya ce.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a cikin wannan aikin za ki samu dama daban-daban ta yin sadaka. Saboda ɗaliban namu iri-iri ne. Akwai masu buƙatar taimako. Suna nan kala-kala. Ba sai ka fita waje kana neman wa za ka ba sadaka ba.
Daga cikin gida za ka fara.
Daga cikin gida kana nan za ka gane wa ya kamata ka yi wa. Za ki gansu in kin fita ma. Wata ran a titi za ki tsinto su. Sai ki musu, ki nuna musu baki san ma buƙatar suke ba. Saboda mu matsayinmu na iyaye ne. Ba sai ka nuna yaro, a kana buƙatar kuɗin mota ne kaza. A wasa, a dariya, mama mama wane ne nan da nan sai ki ce to wannan kuɗin motar ni zan biya ci kenan.
Shikenan.
Sai ki ba su pocket money. Su kansu sai ba kuɗin mota ba ne. Taimako iri-iri zaki iya yi. Akwai wayanda ba sa iya biyan school fees. Mu abin da aka koya mana a gidanmu, Allah ya ji kan jarma. Akwai irin kyautar da ya koya mana wadda ba sai ma an san kai ka yi ta ba. Saboda idan kin san yadda zamanin nan yanzu ya zama, idan ka ce za ka yi, Allah kaɗai shine as-samad. Shine isasshe. Yau da kullum, yau da gobe sai Allah.
Sai Allah, haka ne.
To amma idan ka tashi yi, sai ka yi abin da ba wanda ya san ma kai ka yi shi. Ka koma ofis ka yi zaman ka, ka ƙyale su da waɗanda ka sa a yi su yi taimakon. Ban san daga inda taimakon yake ba, amma kai ka yi satisfying kanka cewa ka taimaka. Kuma yau da gobe za ka yi ta ganin su around lafiya ƙalau.
Kuma kana jin daɗin wannan.
Kana jin daɗi. Su ma kuma sun fita daga ha'ula'i. Ita kuma harkar lauyoyi, kamar yadda na ce, siffar Ubangiji ce, kuma adalci ne, taimako ne, ba kuɗin ba ne. Kuma in kuɗin ya zo, albarka Allah zai musu. Kamar case ɗin Bello ne, kin ga har yau daɗin case ɗin nake ji. Har yau a zuciyata daɗi nake ji, shi ma kuma daɗi yake ji. Allah ya kaɗai ya san irin addu'ar da in client ya fito Shi ya san bai ma yi maka ba.
yake maka.
Eh, most especially waɗanda sun san ba fa kuɗin su ne ya sai musu wannan judgment ɗin da aka yi ba. In suka fara su burbuɗa miki addu'a,
sai ka ji.
To babu kuɗin duniyan nan da zai sai miki wannan addu'a.
To kuɗin kike so ko addu'ar kika fi so?
Addu'ar. Baka san inda za ta amfane ka ba a gaba.
Alhamdulillah, kuma ita ce take ta amfana ta mu, alhamdulillah.
Masha Allah.
Yes.
Daɗe tambayoyinmu na kusan dab da na ƙarshe. Zan iya cewa wani abinci kika fi so?
Ina son ƙosai.
Masha Allah.
Eh, ina son ƙosai. Ai Bafulatana ce.
Da safe ko Da wasu zaki ga suna cin shi da safe, wani lokaci kuma irin na yamman nan.
Ai ni a koyaushe kika ban ƙosai ci zai.
Wato in aka kawo miki ƙosai dai shikenan.
Shikenan, magana ta ƙare. Ƙwarai.
Masha Allah. To ranki ya daɗe, a lokacin da kike hutu ko inda dai kika ɗan samu wani gaba na hutu, me kika fi?
Eh to, ina yan karance-karance na, ina kallo.
Masha Allah.
Kuma ina son yan tafiye-tafiye.
Idan hutun yana da
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai. A je dai a ga yan uwa da abokan arziki. Ina son irin haɗuwan nan da ake ta dangi.
Ta zumunci.
Yau wata zumunci.
Wanda za ka tafi Abun yana maka daɗi.
ga 'yan uwa. Masha Allahu, ƙwarai da gaske, sosai kuwa.
Ranki daɗe, daga ƙarshe menene saƙonki na ƙarshe a cikin wannan tattaunawa?
Alhamdulillah. Saƙona na ƙarshe sai in ce godiya ce ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan gaba a rayuwa. Da dukkan nasarori da rahamominsa da ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka a rayuwarmu. Duk falalar da ya mana, sai dai mu ce alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah, alhamdulillah, mun gode Allah. Sannan mu ce kuma iyayenmu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, masu rai kuma Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara kula mana da su, Allah ya saka musu da alheri. ‘Yan uwa da yayye da ƙanne da dukkan ‘yan uwa, Allah ya saka da alheri. Duk gaɓar da suke riƙe mu, suke cicciɓan mu, mun gode da soyayya. Ma'aikatanmu da shugabanmu na mannan makaranta gaba ɗaya, to sai mu ce alhamdulillahi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara riƙa da hannunsa, kuma mun gode dukkan abubuwan da ake yi, saboda shugabanci ba ƙaramin abu ba ne ba. In aka ce maka shugaba, to sai dai a ƙyale ka, kai ka san me kake ciki, ba za a yi maka fassara ba, sai dai a yi ta maka addu'a kuma ana godiya, because kana yin iyayenka, saboda kai ma ba za ka so ka saki inda kake ya faɗi ba. To alhamdulillah, ana riƙe da mu. Sauran abokan aiki gaba ɗaya su ma ana yi musu godiya da dukkan soyayya da dukkan support da encouragement da suke yi mana. To Allah mun gode masa kuma mun gode musu, kuma Allah ya daɗa cicciɓa makarantar mu, Allah ya daɗa haskaka ta, Allah ya daɗa girmama ta, ya cicciɓo mana ita mu zama jami'a insha Allah. Kuma da kuka zo, na gode muku. To gwamnatin nan ta Kano, babu abin da za mu ce da ita kuma sai godiya, Allah ya saka da alheri. Saboda zuwanta gaskiya akwai abubuwa kala-kala da ta yi mana a cikin makarantar nan, saboda ta nuna mana ma cewa tana ƙaunar wannan makaranta kuma idanta yana kai. Akwai theatre ɗinmu da ta ƙone, tana nan yanzu ana gyara, anytime za a gama. Ta daɗe a ƙone, don ni kaina a can nike lecture. Da aji uku nike haɗa ina lecture da su, yanzu aji ɗaya kaɗai nike yi, wajen shekara 2 kenan. To amma gashi nan yanzu an gyara mana ita. An zo an yi mana student center nan, His Excellency ya zo ya buɗe. His Excellency the Deputy Governor Aminu Abdulsalam, Comrade Aminu Abdulsalam, nan ya zo ya buɗe mana center ɗin students, ya zo ya buɗe mana office ɗin security duka. Nan gwamnatin Kanan nan ta yi mana ayyuka kala-kala, ba zan ta kirge-kirge ba, amma ta yi mana wa'annan dai suna daga cikin Ayyukan da ta yi mana, mun gode, Allah ya saka mata da alheri, kuma muna fatan za ta ci gaba da kallon mu da kuma cicciɓa mu har mu zo mu zama a matsayin jami'a, insha Allah.
Masu kallon mu, duka duka nan za mu kasance taron shirin namu na Idan Kasuwa Ne da kuka ci tattaunawar mu da Barista Dija Isa. Sunana Amatu Musa Abdulrahman, nake cewa ku ci gaba da kasancewa. To wace shawara zaki ba wa matasa?